Jam'iyyar ta NNPP dai ta yi zargi gami da kira ga hukumomin tsaro da su yi bincike na tsanaki kan ɗan gidan gwamnan na Kano Abba Ganduje, wanda a iya cewa a cikin layi ya zarta sa'a a idan gwamnan, domin dai binciken abin da suka kira zarmiya da kuma mallakawa kai dukiyar al'ummar Kano. Jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari ta yi zargin ne kan abin da ta kira ɗan gidan gwamna Gandujan ya mallaka wa kansa wasu motoci guda 30 mallakin hukumar tattara haraji ta jihar Kano, amma da mamaki Abba Ganduje ya yi wata kalma suna da su zuwa bukatun kansa. A cewar shugaban jam'iyyar ta NNPP na jihar Kano Umar Haruna Doguwa, sai da suka gudanar da bincike na tsanaki kan wannan al'amari, kama daga kamfanin da aka sayo waɗannan motoci da ma duk wani abu da ya shafe su, har ma dai wanda ya kwangilar su zuwa waccan hukuma domin dai yin ayyukan jihar Kano. To amma cikin takaici da mamaki sai gashi ɗan gidan gwamnan ya yi amfani da alaƙa wajen kalmashe waɗancan motoci domin dai buƙatun kansa na yaƙin neman zaɓen da yake yi na ɗan majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tofa, Rimin Gado da kuma Dawakin Tofa, wanda jam'iyyar ke cewa ɗan majalisar da ke wakiltar waɗancan mazaɓu Tijjani Abdulkadir Jobe ya kera sa'a, cewar kakakin jam'iyyar na jihar Kano.
Sunana Abdullahi Ibrahim Rogo, ni ne kakakin jam'iyyar NNPP na jihar Kano. To alhamdulillah, kamar da ka faɗa, kafin a zo matakin jam'iyya, mu mun sani duk wani ɗan jihar Kano yana da haƙƙi da dama ya tuhumi dukiyarsa yadda aka bi ta. Bayan nan mu a jam'iyyance mun kaddamar da wani bincike na sirri, kuma alhamdulillah duk wata hujja da muke nema mun samu a halin yanzu na wannan motoci da aka siyo, kuma motoci ne an siyo su domin a yi amfani da su a ta hukuma ta haraji, wato Board of Internal Revenue na Kano. Amma abin mamaki, wannan motoci an juya su don yin wani abu daban wanda ba dan shi aka siyo su ba. Muna da lambobin motocin nan, muna da tasin number ɗinsu gabaki ɗaya, muna da purchase number ɗinsu, muna da kamfanin da aka siyo, muna da wanda ya siyo motocin gabaki ɗaya. Dukkanin wa'annan abubuwan muna nan mun haɗa su. Saboda haka mu abin da muke kira a halin yanzu kamar da zargi ne, zargi kuma a halal ne a tsarin mulkin Najeriya, kana dama ka yi, in aka yi bincike aka gaskiya ne ko aka san haka sai a tabbatar. Amma dai a halin yanzu hukumomi muke so su yi abin da ya kamata su yi, wanda abin ya shafa ya kamata su yi. Mu kuma idan ba su yi ba, to a shirye muke daga nan zuwa sati mai zuwa za mu ɗauki mataki akan gwamnatin jihar Kano.
Wace hukuma ce kuke sa rai za ta iya fitar da, za ta iya ɗago wannan magana?
Ai hukumomi da suke bincike akan kadarorin al'umma suna da yawa. Ko su ko a gwamnatance ba akwai hukuma mai wadda take kare dukin al'umma ba, akwai hukuma ta anti corruption, akwai wani duk gasu nan, akwai hukumomin yan sanda, akwai ICPC, akwai EFCC, duk gasu nan da yawa. Saboda haka a wannan gaban nake so in kira ga wannan hukumomin da su tashi tsaye su yi bincike. Idan mu a matsayin mu na jam'iyya ko a matsayin mu na individuals mun je mun yi bincike mun samu wasu abubuwa na sirri wanda suke dukkanin hujja ta haɗu akan ga abin da ake so a yi, to su ne min babu aula su samu abin da za su samu sama da namu. Don haka muna nan muna saurare, muna jira, mun bada lokaci kamar da shugaban jam'iyya ya faɗa, mun bada lokaci mu ga me za a yi. Idan ba a yi ba, mu za mu ɗauki magana mu kai ta inda ya kamata mu kai ta. Ba zai yiwu ba a wannan gaba, a wannan hali da ake ciki, a ɗauki dukiyoyin al'umma, a ɗauki dukiyoyin gwamnatin jihar Kano, a ɗauke ta a ce za a amfani ta. Kowane ne ya ce zai wannan a jihar Kano, ba za mu ƙyale shi ba, ba za mu amince ba, kuma ba mu yadda ba. Ya za mu bari a ɗauki dukiyar al'ummar jihar Kano a yi wasa da ita ko kuma abin da aka gano ita? Ai mu burin mu kawai duk abin da aka gano a yi ribasin ɗinsa, sannan kuma a hukunta wanda ya wannan abu, shine kawai buƙatar mu. Sannan kuma a kalli abin da aka yi, ya kamata a yadda aka ɗauke su a haka suke. Idan an taɓa wani abu ko Allah ta wani abu a gyara, in ba su in kuma Allah ta a siyo wasu a dawo da hukuma kayanta.
Jin hakan ce ta sanya muka tuntuɓi shi Abba Ganduje domin dai jin martaninsa kan waɗannan zarge-zarge da aka yi masa na cewar ya kwashe motocin da aka sayo domin dai ma'aikatan gwamnati su yi aiki da su zuwa buƙatar ƙashin kansa ta yaƙin neman zaɓen siyasarsa, saboda kawai alaƙar na cewa ɗa ne ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To sai dai bai samu ɗaga waya ba. Amma dai jami'in yaɗa labaransa da kuma yaƙin neman zaɓen takarar tasa Kabiru Inuwa Hayin Hago ya bayyana cewa waɗannan kalamai da ita jam'iyyar NNPP ke yi ba komai ba ne illa sambatu, wanda kuma ya ƙalubalance su da su fito da hujjoji.
Sunana Kabiru Inuwa Hayin Hago, daraktan yaɗa labarai da kuma hulɗa da 'yan jaridu na ɗan takarar majalisar tarayya Abba Ganduje. To shi har kullum ita nasara duk lokacin da take tattare da mutum zai ringa fuskantar ƙalubale da hari da makarkashiya iri-iri. Amma ina so in tabbatar maka a matsayinka na ɗan jarida, wannan labarin kamar yadda kake ji, ku dai kuna iya gane labarin gaskiya da na ƙarya. Wannan al'amari ƙirƙirarren labari ne aka ƙirƙira domin jan kallo da kuma ɓata masa suna Saboda irin ɗaukakar da ke tattare da shi. Amma a matsayinsa na wanda shi ba shine shugaban waccan hukuma ba, babu dalilin da za a ce zai iya ɗiban kaya har ya mallaka a kansa. Wannan labari ne da hankali ba zai yarda da shi ba.
Ba kwa gani la'akari da wasu fayafayen bidiyo da suka fitar inda suke nuna wato kafa hujja da wannan bidiyo, wannan ya iya zame musu hujja?
To daman dai na iya cewa ku a matsayinku na gwanayen bin diddigi da abubuwa, idan ka kalli wancan al'amari ka san harkokin siyasa ba tun yau kuka saba ganin irin wannan al'amari ba. Bita da kulli ne, kage ne, sharri ne ake domin bata masa suna, wanda kuma wannan al'amari ma iya gaya musu sun makara, sun zo a makara, ba inda za su je da yardar Allah. Nasarar da suke ganin cewa ba ta tare da su, to da yardar Allah asara ce a kansu.
Amma wannan ba a iya cewa zantuka kawai kuke yi na kare kai ba, domin kuwa al'ummar jihar Kano sun karanta wato wancan jawabi har ma da hujjojin da suka fito da shi.
To abin da muke so in nan da gaske ne, tunda ba rubutu a baka ba, sai su kawo takardar da yake nuna cewa ya mallaka kansa, tunda dai in kayan gwamnati bayan da za a ɗauke su ba tare da wata tartibi shaida ba. In dai da gaske ne, sai su ce ga rana kaza da ya rubuta ya kai wancan shugaba na hukuma ya ce a mallaka masa wancan a matsayin sa na dan gwamna. Wannan al'amari kage ne ana yi domin a bata masa suna, kuma ba za a yi nasara ba. Matsayar mu, kamar yadda shi kansa shugaban hukumar rabanin ya tabbatar da cewa za su ɗauki matakin doka, mu ma kuma daga ɓangaren mu za mu ga matakin da ya dace mu ɗauka, domin ba za mu bari a ci gaba da tafiya irin wannan tsari na kage da shar ba a daidai lokacin da ake tunanin tsaftace siyasa a yi ba tare da yi wa juna shar ba.
Zarge-zarge makamanta ire-iren waɗannan dai ba yau aka fara ba, domin kuwa koda cikin farkon wannan shekara sai da aka yi zargin cewa sanadiyar tumɓuke tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano Muhuyi Magaji Rimin Gado na da alaƙa da wani bincike na musamman da ya ɗauko kan wata badakala da ta shafi 'yar gidan gwamnan na Kano. Duk da yake dai zarge-zargen da har ya zuwa yanzu gwamnatin ta Kano ko kuma ita 'yar gidan gwamnan na Kano ba su ce kanzil akan hakan ba. Kazalika watannin da suka gabata babban ɗan gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi ƙarar mahaifiyarsa a gaban hukumar EFCC kan abin da ya kukan cewa batun wasu kuɗaɗe na kafin alƙalami da ya karɓa a hannun wani mutum ya kawo mahaifiyar tasa da sunan za ta shige gaba a bashi waɗansu filaye a jihar Kano, wanda kuma a ƙarshe babu filayen, batun kuɗi kuma aka fara kai ruwa rana. To sai dai daga bisani gwamnatin ta Kano ta musanta waɗancan zarge-zarge, wanda daga bisani sai rahoton tserewar babban ɗan gwamnan na Kano aka ji can birnin Alƙahira na ƙasar Misira domin dai tsira da ransa kan abin da ya yi zargin cewa an fara yi masa barazana. Sai dai bai yi cikakken bayanin ko daga gwamnatin ta Kano ba ce ko kuma wasu makamantansa. Abin dai jira a gani lokaci